Rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda za su inganta rayuwa da addini da zamantakewa, sannan da lafiyar jikunanmu. Allah muke roƙo cikin ikonsa ya datar da mu, ya sa mu akan hanyar daidai. Kamar yadda muke bayani shine, wanda suke neman ƙarin bayani akan ababen da muke faɗa za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, su ma za su yi mana text message ko kuma su tuntuɓe mu. Insha Allahu rabbi za mu ga abin da Allah zai yi. Bayani ne akan abubuwa guda biyu. Na farko, abin da ya shafi maganin ƙarfin maza, maganin ƙarfin namiji. Na biyu, bayani ne akan abin da ya shafi maganin ni'ima da mata. Da Allah ina son ku saurari bayanin da kyau, domin bayanin yana da matuƙar mahimmanci dangane da mutanen da muke mu'amala da su, da ma waɗanda suke kallon mu, suke bibiyan mu, kuma suke amfani da abubuwan da muke faɗa musu na magani. Sannan kuma wasu kuma suke turowa ake ba su magani daga nan gida Najeriya da Afirka da ƙasashen waje. Abin da nake so in magana a nan, zan fara ɗauka abin da ya shafi ƙarfin maza. Ƙarfin maza abu ne wanda halittacce ne a jikin ɗan adam. Ba a ƙara shi sai idan akwai abin da ya rage shi. Idan ma ka ce za ka ƙara shi, to za ka ƙara shi domin ka samu ƙarfi a jikinka. Amma kar ka manta, ɗabi'arka ta ɗan adam tana nan a yadda take. Bari in ba da misali, kama abin da ya shafi ƙiba, ga yadda Allah ya halicce ka, ko kuma in ba da misali ga haske fari, ga yadda Allah ya halicce ka baƙi, ga yadda Allah ya halicce ki baƙa, baƙinki har shining yake, gwanin kyau misali, da haka Allah ya ga dama ya yi ki. Sai kika ce ke so kike ki zama fara tarwaɗa, ki zama ke ma ana cewa fara fara. To ku bani labari, duk wadda kika sani baƙa ce ta mai da kanta fara, ya ƙarshen al'amarin yake dawowa? Za ta dawo baƙin ƙirin ɗinta. Idan ma ba ta dawo, maimakon ta dawo baƙin ƙirin ɗin yadda take, sai ta zamanto ta yi wani mugun muni, kura kura za ka ganta. To haka abin da ya shafi ƙarfin maza, abin da yake kawo, musamman masu ilimin magani da ɗabi'a ta ɗan adam, abin da suke magana shine abubuwa ne wanda suke assasa kawo rauni ga namiji. Na farkonsu akwai ciwon diabetes, ciwon suga. Idan mutum yana da ciwon suga kuma sannan shekaru suka tafi, to zai zamanto al'aurarsa za ta daina tashi. Idan mata tashi, idan aka zo za a yi tarayya ta aure, sai ga ta kwanta. Sai ka ji wasu na cewa sihiri aka yi musu, ko kuma jinnu ne ya shafe su. Akwai ciwon suga. Na biyu, akwai basir. Idan basir ya ci ɗan adam, ya ci jikin shi, sannan kuma bai nemi magani ba, kana ya ci gaba da ma'amala da abin da ya shafi ruwan sanyi da yaji da abu mai zafi da man gyaɗa, ya ci gaba, to a hankali a hankali shi da kanshi, duk wanda yake sauraro na yanzu zai tabbatar da wannan. In dai ka ci gaba da wannan, kana da wancan matsalar, a hankali zaka ji ƙarfin ka yana tafiya, a hankali zaka ji ƙarfin ka yana tafiya, sai a waye gari zaka dawo baka iya komi, sai sha'awar ma ta fita, ba ma maganar wai ka je kai jima'i ba, ba zai yiwu ba, saboda basir ɗin ya riga ya ci ka, ya ci ka. Jijiyoyin da suke baka taimako wajen ƙara ƙarfin al'aurarka da jinin da yake yawo a jikinka wanda zai ba da gudunmawa wajen zakarinka gabanka ya miƙe, duk sun zo sun collapse, so ba abin da za ka iya.
Wannan kenan. Sai abin da ya shafi abin da muke ta magana kullum, shine abin da ya shafi sanyi. Sanyi matsalarsa ba karama ba ce. Sanyi, na gaya muku a wancan bidiyon, sanyi yake zama toilet infection. Toilet infection zai rikide ya zama gonorrhea. Gonorrhea zai rikide ya zama staphylococcus. Daga nan sai a tafi organ. Kun san sanyi yana zama HIV ko ba ku sani ba? A yi ta rigima, a ce ai menene menene, ba a sanya aka yi aka same ta ba. A je a asibiti a gwada, mai gida ba shi da HIV, mata tana da HIV. Sanyi da kuke gani, wannan sanyi da muke treatment, yana zama HIV. So saboda haka yana ba da gudunmuwa wajen ƙara rage ƙarfin namiji. Sai dai shi tagomashin da yake bayarwa ɗaya, yakan kasance kana da ƙarfinka lafiya ƙalau, kuma gabanka zai miƙe sosai, amma sai an zo saduwa, just seconds ko few minutes, minti 1, minti 2, daga mutum ya fara saduwa da iyalin shi sai ya release, sai ya kawo, sai ya zo da wuri. Babban illas abin da ya shafi sanyi kenan. Sannan aka yi rashin sa'a, ba a wasanni wanda za ka ɗauki hankalinka akan magana ƙosawa wajen saduwa da iyalinka. Ƙosawa da gaggautawa wajen saduwa yakan so a zo da wuri ko da baka da sanyi. Na yi muku bidiyon a baya da daɗewa, na yi bayanai dalla-dalla akan abin da ya shafi kawowa da wuri. Wannan kenan a taƙaice. To saboda haka idan mutum yana fama da wannan matsaloli da lissafa, to ya zama wajibi ya kau da su, sannan sai a samu ƙarfin. Kar ku manta, wani ko bai sha maganin ƙarfi ba, in ya kau da wa'annan lalurorin, abin da ya shafi siga, basir, sanyi, to ƙarfin shi zai dawo cikin yarda Allah. Sai dai idan garkuwar jikin ya yi rauni, yana buƙatar a ƙara masa ƙarfi, to za a haɓaka shi, a ƙara masa ƙarfi ta yadda ɗabi'arsa za ta karɓi wannan maganin kuma ya abin da ya dace. Wannan kenan. Idan kuma aka bar wannan matsalar, aka shiga yanayi na cewa zan ƙara ma kaina ƙarfi, alhalin an yi treatment ɗin duk wa'annan cututtukan da na yi bayani, a'a, kai ƙarfin da kake da shi na ɗabi'a bai ishe ka ba. To abin da yake faruwa a nan shine, musamman masu ma'amaloli da ƙwayoyi na bature ko wasu ƙwayoyi da suke ƙara ƙarfi waɗanda aka kawo da ƙasashen ƙetare, wanda za su baka gudunmuwa a lokacin da kake saduwa da matarka, za su haɓaka maka ƙarfinka cikin lokaci, akan samu matsala ba ƙarama ba. Na farko, waɗannan ƙwayoyi sukan zamanto sun ƙone ma mutum sperm ɗin shi, za su ƙona sperm ɗin mutum, sannan sukan jawo jinin mutum. Idan mutum yana da shekaru da yawa, abin da ya shafi shekara 50, 55, abin da ya gaba, yake ci gaba da amfani da wannan ƙwayoyi, to Allah ya sawaƙi, in ba sa'a aka yi ba sai su zamanto sanadiyar rayuwarsa. Domin akwai age, shekaru. Shekaru suna da tasiri wajen saduwa da ya mace. Idan shekarunka suka wuce 40, suka tafi suka zama 50, to sai haƙuri. Babu yadda za a yi performance, abubuwan da kake lokacin da kana shekara 35 zuwa 40, ka ce za ka yi shi a wannan lokacin, ba zai yiwu ba, saboda jikin ya fara rauni. Wannan ka'ida da aka ɗiban masa ta sittuna au saba'una ta matso, rauni ya fara zuwa gare shi. Saboda haka ya zama wajibi abin da zai yi a da ba zai yanzu ba. To sai ya ce shi zai yi amfani da wasu ababe wanda za su ƙara masa ƙarfi domin ya biya ma kansa buƙata. To sai kaga an samu matsala. Sanin kanku ne, ya faru ba sau ɗaya ba sau biyu ba a wannan ƙasa da muke da cikinta, na wanda za ka ga mutum ya yi amfani da irin wa'annan abubuwa domin ƙara ma kansa ƙarfi. Babban matsalar da ake samu shine jini da zuciya. Idan lokacin da mutum yana jima'i, jinin shi yana circulation, yana motsi. Idan ƙarfin da ka ɗaukan ma kanka ya fi ƙarfin da ya kamata zuciyarka ta ɗauka da ɗabi'a ka, ana samun clashin da jini zuciya ta buga shi kenan, sai ga mutum ya tafi. Ko kwana-kwanan nan wannan abu ya faru.
Kuma aka duba aka ga ƙwayoyin da ya amfani da su. Saboda haka muna ba da maganin ƙara ƙarfi ga wanda lalura ta ci shi, sannan kuma ya nemi magani ya fitar da ita, to za mu baka magani na ƙara ƙarfinka da kuzarinka, kuma za a samu abin da ake so daidai gwargwado insha Allahu rabbi. Wannan kaɗan ne daga cikin takaitaccen bayani akan abin da ya shafi ƙarfin maza da abubuwan da suke tattare da shi. Ku biyo ni bashi akan abin da ya shafi su kuma ni'ima na mata, shi ma zan ɗan faɗaɗa domin al'umma su gane abin da ake magana a kai da kuma yanayin yanda ɗabi'ar ɗan adam take dangane da ƙarfi da ni'ima. Cuta ce wadda take an karo mutane, sai an kauda ita sai a samu wancan. Ba abu ba ne wanda yake zuwa da kanshi. Da fatan Allah ya datar da mu. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi, sai mun haɗa wani mako.